Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa wannan YouTube channel na mai albarka, wato Arewa Daily Update. Jama'a, a yau insha Allah za mu kawo muku wani website wanda za ka iya saida data a ciki, kuma za ka siya data mai sauƙi a cikin shi, sannan za ka samu kuɗi a cikin wannan website ɗin naka idan har kai rijista ka fara aiki da shi. Wato wannan sabon website ɗin da za mu kawo muku a yau insha Allahu, website ne mai inganci, mun riga mun tantance shi kuma mun yi aiki da shi. Yanzu a gabanku zan sa zan yi registration, zan sai coupon code, za ku ga yadda zan fara aiki da wannan website ɗin. So da farko zan aje muku wannan link ɗin bidiyon a description, ta yanda in ka tashi za ka danna wannan link ɗin, zai kai ka cikin website ɗin ka yi registration. So da farko za ka je description ɗinka, ka danna link ɗinka. Ni bari in danna link ɗin kamar haka. Zai kai ka cikin website ɗin direct. So da ya kai ka cikin website ɗin, zai nuna maka gashi nan, idan kana so ka yi activating ɗin wannan application ɗin na Dataway, za su baka kyautar 7 gig. Wannan sabon upgrading ne suka yi. Idan ka yi activation ɗin shi, only 2000 za ka yi activation ɗin shi, za su baka kyautar data 7 gig a cikin wannan website ɗin. So za ka zo ƙasa idan kana so ka yi. So hanyar da za ka yi registration na wannan website ɗin, akwai hanya ne guda biyu. Na farko akwai coupon code. Idan kana so za ka sai coupon code, za ka yi mun magana ne ta private, in yi ma agent ɗinsa magana ya sai maka coupon code. In za ka biya ta online payment, za ka danna online payment, ka zo ka sa password ɗinka, ka sa katinka, su cire maka ₦2,000 a cikin account ɗinka, ka yi registration cikin wannan website ɗin. So da zaran ka yi registration, za su baka kyautan 4 gig na data, sannan za su baka kuɗin kira ₦2,000 a cikin wannan website ɗin. Sannan za ka iya saida data a cikin shi, za ka iya siyan data cikin sauƙi, baka da wani matsala na problem da data, a cikin sauƙi cikin wannan website ɗin. So ni zan biya da coupon code ne kamar haka. So za ka ga ga coupon code nan kamar haka na tsakiya. So na danna coupon code kamar haka, zan sa email address ɗina. Zan sa phone number na kamar haka. Username. So idan ka zo registration, idan bai nuna maka referral ba, za ka sa ga referral code ɗina nan, Suleiman 226. Suleiman 226 shine referral code ɗina. Shine za ka sa in ka tashi sa referral code. So za ka zo ka sa coupon code kamar haka. Clicking coupon code, sai ka ɗauko coupon code ɗin da ka siya kamar haka, sai ka yi pasting ɗin shi. Da ka tashi wajen referral code ɗin, za ka sa wannan Suleiman 226 ɗin nan. So ni zan biya da coupon code ne kamar yadda kuke gani haka, ga coupon code ɗina nan na siya. So yanzu abin da ya rage mun, zan sa password. Zan sa password kamar haka. To gashi nan na gama sa password ɗina. So ga nan zan yi subscribing. Da zaran ka gama, za ka danna inda aka sa subscribe ɗin nan, subscribe. Za ka danna kamar haka. Yanda kuke gani gashi nan, successful, login successful. So ga yanan na shiga cikin website ɗin, ga yanan ga data na nan 5,000 da wani abu. Ga referral, ban kawo ko mutum ɗaya ba da yake na buɗe yanzun nan na buɗe. Sannan duk in za ka sai data, za su yi maka sauƙin siyan data sosai da sosai yanda ba ku tunani, suna da sauƙin data sosai. Sannan gashi nan in kai referral duk mutum ɗaya, za su baka ₦1,000 da data 1 gig. ₦1,000 da data 1 gig. Duk in kai referral ɗin mutum ɗaya a cikin wannan website ɗin na Dataway. Gashi nan ni na yi registration, gashi nan komi da komi nawa na ciki. Ga nan kuna gani cikin website ɗin. So gurin biyan na nuna muku yanda mutum zai biya, za ka biya ne hanya biyu ne: ko ka biya ta online payment ta card number ka, ko kuma ka biya ta coupon code. So idan kana so ka sai coupon code, za ka iya yin magana ta private, in yi ma agent ɗin magana ya sai maka coupon code. So mun gode, mun gode da zuwa wannan YouTube channel mai albarka. Idan sabon zuwan ka ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun gode sosai sosai. So idan za ka siya, zan nuna idan ka riga ka gama komai ta registration, zan nuna maka yadda za ka sai data da sauransu. Da duk yanda kake so ka siya, za ka siya data. Kun ga yanda suke saida, kun ga 1 gig suna saida ta ₦240. Suna saida MB guda 500 ₦120 duk kwana 30. 2 gig suna saida ta 480. Suna da sauƙin data sosai sosai.
Ga plan ɗinsu nan available, duk wanda kuke so kawai za ka yi choosing ka zo ka siya cikin wannan website ɗin.